فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32. Bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na baiwa da ya yi ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ce sai muka gadar da wannan littafi na Alƙur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Wannan zaɓi mu ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ne al'umma ta ƙarshe, sannan mu ne al'umma ta farko wajen daraja da kuma shiga aljanna. Allah yana zaɓen mutum ne ko yana zaɓen bayi ne ta hanyar zaɓensu da addininsa. Allah ya ce to mun gadar da wannan Alƙur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayi. Wannan bayi su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har wannan gado da aka gadar ma wannan al'umma shine addini, shine Alƙur'ani, to bai kamata a ce kana ma'abuci a cikin wannan al'umma, kana cikin al'ummar, kuma a ce baka da alaƙa da Alƙur'ani. Tabbas akwai abin tausayi, akwai abin jimami ga wadda bayi da alaƙa mai kyau da Alƙur'ani. Akwai damuwa a cikin al'amarin rayuwarsa. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka koyi Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani. Ka koyi Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari. Yana daga cikin mafiya girman ni'ima da Allah ke ma ba. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ke ma ba. Ka yi ƙoƙari ka iya Alƙur'ani. Ka san ma'anan Alƙur'ani. Ka yi aiki da Alƙur'ani. Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi, cikin waɗanda aka gadar ma wannan Alƙur'ani, cikin wannan al'umma da Allah ya zaɓe ta, akwai waɗanda suke zaluntan kayukansu. Wa minhum muqtasid, akwai kuma 'yan tsaka-tsaki, ba su haura ba, ba su kuma sauka ƙasa ba. Sun kiyaye wajibai da Allah ya ɗora musu, sun kiyaye haramtattun ababa da Allah ya haramta musu, amma abin da ke bayan wannan ba su kiyaye bayan wajiban ba su kiyaye sunnoni da mustahabbai ba. Idan suka yi wajibi, to duk abin da aka ce shi kuma ba wajibi ba ne, to ba sa kiyaye shi. Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, to akwai waɗanda kuma suka tsere, su ne wasabiquna sabiqun. Allah ya ce su sun tsere cikin ayyukan alkhairi da izinin Allah. Zalika huwa al-fadlul kabir. Allah ya ce to wannan falala ce mai girma. Allah ya samu a cikinta. To kamar wani ne ya ce Allah menene wannan falala mai girman? To sai ya ce
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ya ce jannatu adni, Allah ya ce gidajen aljanna wadda Allah ya tanadar da su domin a zauna a dawwama. Amin. Zalika huwa al-fadlul kabir. Ka dace cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace cikin waɗanda suka yi imani, ka dace cikin waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je tudun mun tsira. Ka je tudun mun tsira. Jannatu adani, Allah ya ce gidajen aljanna ne na zama wadda za su dawwama a cikinsu. Yadkhulunaha, Allah ya ce za su shige cikin waɗannan gidajen aljannan, yuhallawna fiha, za a dinga musu ado a cikin gidajen aljannan, min asawira min zahabin, daga mundaye ware-ware na zinare. Kasan sai ka ji abin wani iri. Kiran da aka maka ne yanzu warwaran ba zai ma kyau ba, a aljanna ado ake da shi. Eh, wanka ne sosai sosai. Eh. Wurare da yawa in Allah ya zo maganan kwalliyan 'yan aljanna sai ce akwai mundaye na zinare ko azurfa. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, suratul Hajj.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
ولؤلؤا. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka nagari. Kun ji, imani da ayyuka nagari. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan gidajen aljanna. Yuhallawna fiha, Allah ce za a musu kwalliya a gidan aljanna min asawira min zahabin, da warewarai mundaye na zinari, wa lu'lu'a, wa lu'lu'a, Allah ce da lu'lu, wa libasuhum fiha harir, Allah ce tufansu kuma na harir. Idan mutum ya dace da aljanna, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. In mutum ya dace ya huta, irin hutun da bai taɓa tunaninsa. Duk abin da aka kira shi aljanna, Annabi ce labari kawai kake ji. Fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yun.
نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ce ba wanda ya isa ya hararo jin daɗin da aka tanadar mu 'yan aljanna a gidan aljanna. Kayi hasashe, kayi kirdado. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ka kirdado ba. Idan ka ji an ce kofi, an ce kofi ne don ka gane abun sha ne, da shi ake sha. Amma kofin ba irin kofin da tunaninka ya taɓa kawowa ba. Duk abin da aka faɗa a gidan aljanna an faɗe shi ne don ka gane saƙon. Idan an ce katifu, to an ce katifu ne don ka gane kayan kishin gida ne, amma ba don katifun za ka iya hararo wani irin katifa ba ne. Wallahi malam, abin da ake buƙata imani da aiki mai kyau. Eh, Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma. Allah ya ce ‘yan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin fakihun. Allah ya ce suna cikin shagali, suna cikin annashuwa. Hum wa azwajuhum, Allah ce da su da matansu. Alal ara'iki muttaki'un, Allah ce suna kirkishin gide akan karbu a gidan aljanna. Eh, insha Allah muna da rabo a ciki, insha Allah muna da rabo.
A suratul insan ya ce fawaqahum
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi. Allah ya ce ganan yan aljanna bayin Allah ke. Allah ya tsare su daga sharrin inin alkiyama, fitintinu da rigingimu da ake gamuwa da su a filin alkiyama. Allah ya ce na tsare su. Walaqahum nadratan wa surura. Allah ya ce Allah ya riskar da su hasken fiska. Duk wanda kaga fiskarsa tana cikin annuri. Wa surura, Allah ya ce da farin ciki. Sai ya ce
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum bima sabaru. Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya. Jannatan, gidan aljanna, wa harira, da tufan harir. Abun haƙuri ne. Abun haƙuri ne. Dole kafin ka tsaya da ƙafanka sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Ka daure in an ce ka yi, ka yi. Ka daure wajen ɗa'a ma Allah. Ka daure wajen kamewa daga saba ma Allah. Shi wani in yana fantamawa sai ya dinga muku kallon kaman ku ƙauyawa ne. To akwai wani tsiya da za a ce a garin nan ana yi wadda kai baka san abin ba? Ba zai yi ba. Yadda aka haife shi a garin, kai ma a garin aka haife ka. Haƙuri ne kawai da neman aljanna. In ashar ya mulmulo, akwai ashar da zai mulmulo kai ba za ka yi mulmulawa ba? Akwai makarantar da ake koyarwa ne balla ce kai baka je ba? Babu. Haƙuri wajen saba ma Allah. Sai haƙuri wajen karɓan jarrabawa da Allah ya maka. Rashin lafiya ne, talauci ne, rashin wani abu ne, duka waɗannan ɓangarori ne na haƙuri da da su wallahi ake riskan nasara. Wajazahum bima sabaru. Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan wa harira. Allah ya ce an ba su aljanna, ga kayan kwalliya na harir. Allah ya ce an ba su. Sai ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina fiha alal ara'iki. Allah ya ce suna kirkishin gide akan karago a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce ba zafin rana, ba sanyi mai tsanani. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Aljanna kenan. Sai Allah ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تظليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha. Allah ya ce inuwa na gidan aljanna yana dab da 'yan aljanna. Ba a nan ba ne kai za ka dinga bin inuwan, a can inuwan ce take binka. Duk inda ka tashi ita ma sai ta matsa. Idan ɗan ice ne, in ka tsaya sai bishiyar ta ɗan ƙara tsayi, in ka zauna sai ta ɗan sauko. Wa dhullilat qutufuha tadlila. Allah ya ce nunannun 'ya'yan itatuwan gidan aljanna su ma an hore su su yi ma ɗan aljanna yadda suke so. Kasan duk wata ni'ima ta rayuwar duniya an hore ta ne ku sarrafa ta, amma ba a hore ta ta muku yadda kuke so ba. Shi yasa mutum da kansa zai lale kuɗi ya je ya yi aure, daga ran da matan ta shigo cikin gidan ya rabu da kwanciyar hankali ke.
Na'am.
Ɗansa ne shi zai haifi ɗan aje ana mai albishir. Matarsa ta haihu yana murna, duk ran da ɗan nan ya yi wayo, to matsalarsa kenan a duniya wannan yaron.
Gaskiya.
Inda za a ƙirga baƙin cikinsa, kukansa ko kukan mahaifiyarsa, kishiyarta ma bata sa ta a damuwar da ɗanta ya sa ta ciki. Maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗansa ya sa shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa annabi yake kirari ma Allah, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla.
Duk abin da kaga ana jin daɗi, Allah ce he na ga dama a ji daɗin da shi. Mutum da kansa zai je ya zaɓi mota irin wanda yake so ya biya, ta je ta yi ta tambul da shi ta kakkarya shi, saboda motar dama ba a bata umarni ta mishi yadda yake so ba.
Allahu Akbar.
Da kansa zai yi cefane a shirya mishi abinci mai kyau, yana ci sai abincin ya shaƙe shi, saboda dama ba a ce abincin ya mishi yadda yake so ba. Zai ɗauki lemo yana sha, lemon ya ƙware shi, don lemon dama ba a ce mishi yadda yake so ba. To a aljannan lemon bai isa ya shaƙe ɗan aljanna ba. Wa dhullilat qutufuha tazlila. Sai Allah ya ce
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce ana kewaye kansu a gidan aljanna. Wildanun mukalladun. Su Allah ya ajiye su a gidan aljanna, matasa ne, aikin su ba da sabis a cikin gidan aljanna. Yadda muke zaunan nan, kowa ana ta kai kawo wajen bashi abin da yake buƙata. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce suna ta kewaye kan 'yan aljanna, ana kewaye, ana ɗawafi, ba shine kai kawo ba akan 'yan aljanna, bi aniyatin, da waɗansu containers, min fiddatin, na azurfa, kanat qawarira. Allah ce su waɗannan containers na azurfan, Allah ce kuma na ƙarau ne, gilasai ne. Qawarira min fiddatin, ƙarau na azurfa, ƙaddaruha taqdira. Allah ce kuma sun ƙaddara, sun kimanta, sun yi hasashen yadda za su ba mu kowa sabis, shine ƙaddaruha taqdira. Ka san yawa ne a kawo abinci ka ci ka rage, kuma yawa ne ka ci ka ce a ƙara maka. To su yaran gaba ɗaya sun san daidai abin da za su baka na sabis. Amin. Duk wanda za a zuba mishi abin da za a zuba mishi, an san bukatarsa, ci ne ko sha ko wata buƙata yake buƙata a gidan aljanna. Sai Allah ya ce
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
wa yusqawna fiha ka'san, ana shayar da su wata giya a gidan aljanna. Kana mizajuha zanjabila. Allah ya ce ana mis ɗinta da citta na gidan aljanna. Ainan, Allah ya ce wani irin marmaro ne fiha a cikin aljanna, tusamma Salsabila. Allah ya ce sunan shi Salsabila.
Akbar. Allahu Akbar.
Sai ya ce
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan matasa samarin gidan aljanna da suke ba da sabis a aljanna ana ce musu wildanun mukalladun. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, Allah ya ce waɗannan wildanun mukalladun suna ta kai kawo akan yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ya ce idan kaga yaran, hasibtahum lu'lu'an mansura, Allah ya ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka aji. Idan kaga yaro a zaune, Allah ce sai ka ɗauka lu'ulu'u aka tara abun.
Allahu Akbar.
Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce in ka kalli can ta kowane gefe a gidan aljanna, Allah ce za ka ga ni'ima da mulki mai girma.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk waɗannan ayoyin ana siffanta masu ba da sabis ne, ana siffanta kofuna ne, ana siffanta ruwan da za a sha ne, ana siffanta gadaje, karagu da za a zauna, ana siffanta 'ya'yan itatuwa, ana siffanta yadda inuwar take. Ba a fazo kan shi mai gidan ba tukunna.
Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh.
Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan samari wildanun mukalladun suna kai kawo akan yan aljanna, suna ba su sabis. Idza ra'aitahum, Allah ya ce in ka gansu, hasibtahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne. To sabis ma kamar lu'lu'u, to mai gidan kuma?
Allahu Akbar.
Kamar kai ne doctor, kaga wani private jet ya ɗan yi shawagi sai ya je ya sauka, sai ka ce wannan private jet na waye ne? Sai a ce maka na mai gadin gidan Alhaji wane ne.
Na'am.
To yanzu kana buƙatar sai an gaya maka mai gidan?
Na'am. Allahu Akbar.
Ai kwakwalwarka in lafiyayya ce, ka san guru ne a wajen.
Na'am. Allahu Akbar.
Mai gadinsa da private jet. To yanzu yaron ne da yake sabis a gidan aljanna ake ma bayaninsa. Idza ra'aitahum, in kaga yaran, hasibitahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka watsa a gidan aljanna. Sai ka matsa sai kaga yaro ne yana jira me kake buƙata.
Na'am.
Wa idza ra'aita thamma, in ka kalli kuma sasannin gidan duka, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce duk inda ka kalla ni'ima da ka gani da mulki mai girma.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aliyahum thiyabu sundusin.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Inna hadha kana lakum jaza'an.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Aliyahum thiyabu sundusin khudurun wa istabraqa. Allah ce kuma sun yi kwalliya da korayen alharini mai laushin da mai kaurin.
Na'am. Allahu Akbar.
An ɗau kwalliya. Wa hullu asawira min fiddatin, sannan an musu kwalliya da mundaye na azurfa. Kaga wanda muke karantawa a nan kuma na zinari, to duka ake adon da su. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah ya ce Ubangiji ya shayar da su wani ruwa mai tsarki. Inna hadha kana lakum jaza'an. Allah sai ya ce to wannan sakamakon ku ne. Wa kana sa'ayukum mashkura. Allah zai ce aikin da kuka yi abin godiya ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Abin ayaba ne, kun yi abin ayaba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To duk waɗannan abubuwa ka sake zuciyarka. Ita duniya ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba za ka barta. Lahira kuma rayuwa ce ta har abada. Ka amfani duk abin da Allah ya halatta maka amfana, shine wala tansa nasibaka minad duniya. Amma kar ka saki jiki da duniya. Kar ka saki jiki da duniya. Ka yi tanadi, ka yi ƙoƙari, ka yi tattali ma kanka na rayuwa ta har abada bayan mutuwa, shine gidan aljanna. Allah ya ce jannatu adanin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a da lu'lu'u wa libasuhum fiha harir, tufansu harir ne a gidan aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Yan aljanna da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah alladhi azhaba anna alhazan, wanda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa gare shi. Damuwa, rai ya ɓaci, a shiga bakin ciki, haka aka tsara rayuwar da shi, ba a iya kauce mishi, ba a iya kauce mishi. Shi yasa zaka tashi ka samu shugaban ƙasa ko gwamna a ranar ya tashi da ashar, saboda kujeran bata isa ta hana bakin ciki ba, sarauta bata isa ta hana bakin ciki ba. Shi yasa wata ran mai gidanku Alhaji har tambaya da ya ce yayi da yau Alhaji ya tashi. Kasan wani shi ma da ashar yake tashi.
Na'am.
Saboda ba lalle ya samu abin da yake so. Inda wannan bakin cikin ke tafiya kawai, wallahi aljanna. Aljanna. Tun ya shiga aljanna ba abin da zai sake bata mishi. Ba abin da zai sake bata mishi. Ba abin da zai sake bata mishi. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki ga barin. Inna rabbana lagafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan aka yi launching aljanna ma 'yan aljanna, kowa ya wuce ya je ya shiga gidansa. Kasan ana musu rakiya.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون.
A'a. Suratul Hadid.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Allah ce za a raka 'yan aljanna zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Rakiya ne na karamci. Idan shugaba zai tafi wata ƙasa ko gwamna zai tafi wata jiha, ba ana mai rakiya ba? Ai ba bai san garin da zai je din ba ne. Na karamci. To haka ɗan aljanna za a raka shi. Amma duk ɗan aljanna ana ba shi takaddarsa da hannun damansa. Annabi ya ce zai gane gidansa a cikin aljanna sama da yadda zai gane gidansa a duniya in ya tashi a inda ya zauna.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Idan muka tashi a karatu yanzu, ina kowa zai gane gidansu? To idan aka watse a filin hisabi, kowa zai gane inda masaukinsa yake a aljanna sama da yanzu in ka tashi a nan da ka gane gidanka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shine wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum.
Allahu Akbar. Allah.
To da a musu rakiya, ko a kai shi gidansa. Eh, insha Allah.
Allahu Allahu Akbar.
Insha Allah. Insha Allah. Annabi ya ce to idan aka shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, Allah zai sa mai shele-shelanta ma 'yan aljanna, kowa zai ji. Inna lakum an tasihu fala taskamu abadan. Allah zai ce a sanar da 'yan aljanna, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada. Wannan za a san ɗan aljanna ya ci mashashara babu. An tasihu fala taskamu abadan, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya a gidan aljanna, ba za ku yi jinya ba har abada. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan, za ku rayu ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala taharamu abadan, za ku rayu cikin ƙuruciya, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tana'amu fala tab'asu abada, kuma za ku rayu cikin ni'ima, ba za ku shiga wahala ba har abada, har abada. A ce yau gashi kanka yayi zafi, yaya da a yi da abu kaza? Allah zai ce a sanar da kai har abada, har abada ba yaya dan yi.
Allah.
Wa qalu, da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa ga barin. Allah ya sa muna cikin su. Inna rabbana lagafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya ne. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya saukar da mu a gidan dawwama, gidan zama, gidan aljanna, min fadlihi, daga falalansa. Annabi ya ce sai dai falalan Allah, sai dai rahamar Allah. Amma aljanna, wai ka buga jiki ka yi aiki, wai aikin ya baka aljanna, annabi ya ce baka isa. Aka ce har kai manzo Allah? Ya ce har ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. Ya ce sai dai Allah ya lulluɓe da rahamarsa. Aljanna ta wuci aikinka, ko mala'ika bai sai ya aikin da.
Da za a ce ya ci aljanna ba. Kamar sai a ma tukuici da ita saboda ɗa'anka, an ce ka yi kayi, an ce ka bari ka bari, an ce ka yi kayi, an ce ka bari ka bari. Inda za a karɓi aikin da bawa yake yi a yi balance da shi da ni'imar da Allah ya mishi a duniya ma kawai sai ya yi ciko. Sallan kan a ƙirga, nafilan kan a ƙirga, duk abin da ka yi na aikin ibada a ƙirga, sai a zame a cikin bil na gani da ji da ƙoda, duka aikin da suke yi a zame da abin da kake yi. Za ka yi ciko ko ba za ka yi ba? Ciko-ciko dai. Idan ibada za a karɓa na bawa a mai sakayya a kan ibadar, in duk duniya bautan Allah da muke yi za a karɓa, ba zai biya na mutum ɗaya ba. Ni'imar da Allah ya mishi, a ce duk mu mai kara a karɓi ibadunmu a ware, ba zai ware abin da Allah ya mishi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah.
To duk abin da ka faɗa, idan ka ce ka yi sallah, to alwalan sai a fara da ruwansa.
Na'am.
Yawwa, a cire na ruwansa tukunna. Ai in ba ruwansa alwalan ba za ta yi ba.
Allahu akbar.
Idan ka yi sujuda, goshin nashi, a ga goshin nawa da a cire da kake taba ƙasa da shi, da gwiwa da hannu, to akwai abin da za a bar maka? Babu.
Allahu akbar.
Ka yi hadda, ka yi kaza, duk a cire abin da ƙwaƙwalwa da duk zuciya da sauransu duk suke yi, a cire musu nasu. To ta ina ma kai da ka samu naka akwai? Babu. Shi yasa mala'iku idan sun bauta ma Allah sukan ce ban bauta maka bisa cancantar ka. Yadda ka cancanta, amma Allah ba mu yi haka ba, ba haka muke yi ba. Abin da ya sauka kawai ake. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a cikin gidan aljanna, wala yamassuna fiha lugub, kuma ba wata gajiya da za ta shafi mutum a gidan aljanna. Da wahala da gajiya da bakin ciki da komai duka a duniya ake yin su. Yadda muke maganar nan yanzu, wani motarsa ta tsaya a hanya a jeji kuma. Eh, haka ne. To jarrabawa ce, jarrabawa ce. To a shiga damuwa kuma a zo za a buga waya kuma wata wajen babu network. To idan aka yi, aka yi, aka yi, aka gama, to kuma sai a dubo 'yan zunubai na shekara ɗaya ko biyu sanadiyar wannan facin, sai a goge maka. Eh, haka shi Allah yake. Eh, sosai sosai. Eh, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin wala kaza wa kaza, annabi ce illa kafara Allah bihi min khataaya. Ba abin da zai samu musulmi ko kaya ya taka sai an goge mai wani laifi. Ka san wata matsalan da a saka ne saboda a fidda wani, to kai kuma sai ta zama kafara a gunka. Shi wannan da zaka ga motarsa ta tsaya, da ka samu jiya wani makaniki ya fito gareji haka ya wuni, wala ko na cefa ne bai koma da shi gida ba. To da safe in zai fito sai matar ta ce mishi, to kaga da yadda ya ce mata, insha Allah in dai na samu wani abu zan turo. Sai ta ce Allah ya ba da sa'a. To na Allah ya ba da sa'an tsayon motar ka ne.
Na'am. Allahu akbar.
To shi kuma tsayuwar motan kan nan yau zai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa.
Allahu akbar.
Haka ne ya rima.
Allah. Allah.
Zai fita sai ta ce mishi, to mai gida, Allah ya ba da sa'a. To kaga Allah ya ba da sa'an nan, motar ka ne za ta tsaya.
Allahu akbar.
An amsa, to kai kuma in ta tsayan sai ya zama maka fara. Ai haka Allah ai ya sanya rayuwar take gudana. Yanzu wata yau ɗin nan Za ta kwana cikin farin ciki saboda ta aurar da 'yarta. Dama zaman ya jima, miji bai fito ba, to yanzu an samu miji. Yau za ta yi bacci sakaka ta wataya, yau wacce ta samu ɗakinta. To wacce za a kai mata amarya kuma za ta kwana da damuwa.
Allahu Akbar.
Saboda can gidan suna farin ciki, suna alkaki, suna dablan, nan kuma ba ta cin abinci.
Allah ya saka Allah ya saka.
To haka ne. Eh, haka ne.
Allahu Akbar.
Eh, haka ne.
Allahu Akbar.
Lokacin da kake fargaban za ka yi ritaya, wani kuma za a ɗauke shi. Ka yi haƙuri ka tafi kawai.
Allahu Akbar.
Haka Allah yake yi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Yadda muke karatun nan, asibiti ne guda ɗaya. Yanzu wani matarsa ta haihu yana jira a fito da jaririn ya gani, wani kuma na tsaye a fito da gawan mahaifinsu su tafi da shi gida.
Allahu Akbar.
Haka ne. To shi yasa in abu ya zo ba daɗi ka ce alhamdulillahi ala kulli hali. In mai daɗi ya zo ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Duk yadda kaga mutum na kuka, in kuna zaune da shi wata ran zaka ga yana kyalkyala dariya. Duk kuma yadda kaga mutum na kyalkyala dariya har yana kwalla, wata ran zaka ga yana kuka.
Allah.
Wa annahu huwa adhaka wa abaka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah ya ce shi yake sa kuka, shi yake sa dariya. Eh.
Allah.
Allah ya ce la yamassuna fiha nasab, ba wata wahala da za ta shafe mu, inji 'yan aljanna. Wala yamassuna fiha lugu, kuma ba wani gajiya da zai shafe mu. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum naru jahannam, Allah ya ce su kuma suna da wutan jahannama. Kaga uslubin Qur'ani kenan. In an yi maganar aljanna kuma tsoratar da ku daga wuta. In an yi maganar wuta a kwadaitar da ku aljanna. In an yi maganar azaba a yi kuma maganar rahama. Haka nan ake tafiya. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum naru jahannama, Allah ce suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim fayamutu, Allah ce ba za a kashe su ba balle su mutu. Yana daga cikin masifar wuta, la yamutuna fiha wala Yahya, ba mutuwa ba rayuwa. Rayuwa a cikin wuta ai dai kaga ba rayuwa bace, to kuma ba za a mutu ba. Ba za a mutu ba, ba za kuma a rayu ba. Duk abin da ɗan aljanna zai nema a kawo mai ɗauki, ƙarin azaba ne akan azabar da yake ci. Inda zai yi ihu ya ce a bashi ruwa ya sha, za a kawo ruwa. Amma sai ya gwammaci bai ce a bashi wannan ruwa. Duk abin da ya nema, duk abin da ya nema, ƙari da zai ƙaro to bala'i zai ƙara wa kansa. Wasu kuma an hamiman faƙaƙa'a am'a'a.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ana bashi wannan tafashashen ruwan yana sha, Allah ce sai yayi kace-kace da kayan cikinsa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
In wuta sukan yi kwalala su roki a taimake su da ruwan da za su sha. Wa in yastaghithu, Allah ce idan sun nemi ɗauki, sun nemi agaji a ba su ruwa su sha, yugathu bima'in, sai a tallafa musu da wani ruwa, kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma, yashwil wujuh, wadda ke soya fiska. Daga inda ɗan wuta ya ɗaga ruwan kafin ya kai bakinsa, sai naman fiskan shi sai ya ƙone, sai ya zube. Bi isa sharabu wa sa'at murtafaka. Allah ce tir da wannan ruwa, Idan ya sha kuma zai tsitsinka abin da yake cikinsa. A wani gu ce kalmuhul yagli fil butun.
كالمهل يغلي في البطون.
Ka galil hamim.
كغلي الحميم.
Allah ya ce wannan ice da ake ba su na zakun su ci, idan suka ci kalmuhuli yagli fil butun, yadda kaga dalma in an bararraka ta kafin a sandarar da ita, Allah ya ce haka take bararraka a cikinsu.
Mm. Inna lillahi.
Sai ce ka galil hamim, kamar tafarfasar ruwan zafi. Ruwan zafi yadda yake bararraka, to duk inda ɗan wuta ya koka za a kawo mishi abin da za a kawo. Riga in an kawo, Allah ya bayani ta a ƙarshen suratul Ibrahim.
Mm. Allah.
Ta wuta ce ta yi ja yadda ka san ƙarfe yake ja, haka za a manna mai a jikinsa, a sa mishi riga.
Allah ka tsare mu.
Amin. La yuqda alaihim fa yamutu. Akwai lokacin da suke roƙon alfarma Allah ya kashe su.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa nadaw ya maliku, da su yi kira su ce ya maliku. Maliku shine babban jami'in da ke kula da tsaron wuta. Da su kira shi liyaqdi alaina rabbuk, da su ce ka roƙa mana Allah ya kashe mu. Qala sai ya ce musu innakum makithun, ya ce dawwama da ba maganan mutu. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'nakum bil haqq, hakika mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, mafi yawan ku ba sa son gaskiya. Wallahi duk wannan abu da kake ji ana wa'azi ana cewa ka duka, wallahi ka kiyaye. Duk abin da aka ce maka zai iya zama sanadin shiga wuta, wallahi ka nisanci abu. Ka nisanci duk abin da aka ce maka zai iya zama sanadin shiga wuta, ka nisanci abu. Ka nisanci abu. Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu. Ba za a ƙarar da su ba, ba za a halakar da su ba, fayamutu balle su mutu. Wala yukaffafu anhum min azabiha, kuma ba da a sassauta musu daga azabarta ba. Kazalika najzi kullu kafur. Allah ce kamar haka muke saka mu duk wanda ya kafirci. Allah sai ya ce
وهم يصطرخون فيها ربنا ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Allah ya tsare. Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, akrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ka fidda mu a wuta, ka sake ba mu dama mu yi aiki ka gani Allah. Na'mal salihan, Allah za mu yi aiki mai kyau, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi a baya ba. Allah ka yi haƙuri ka fidda mu, ka sake ba mu dama. E duk lokacin da ka ji mutum yana wannan roƙe-roƙen a filin alkiyama, to ya yi wasa da damarsa. Yawa, ya yi wasa da damarsa. Amin. Ya yi wasa da damarsa. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, akrijna, Allah ka fidda mu wuta, na'amal salihan gairar ladhi kunna na'amal, za mu yi aiki mai kyau sun kuyan irin wadda muka yi a baya. Allah ka sake ba mu. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل
Ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da masu laifi, mujrimai, kafirai suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, absarna sami absar sami'na absarna wa sami'na.